Babu shakka an samu nasara idan aka yi la'akari da ƙalubale iri-iri, wasu ma har sun kai ga tsoron ƙasar ta iya wargajewa, amma cikin taimakon Allah ƙasar tana nan daram, kuma in sha Allahu za ta ci gaba da zama daram.
Shekaru 64 ba wani na baya bayan nan da musamman wannan lokaci talaka babu abin da ya gani illa koma baya, saboda komi ya yi tsada, babu wani abun da yake da sauƙi a ƙasar nan, babu abun da zai iya riƙe ka a ƙasar nan, musamman ma'aikata. Shugabanninmu gaskiya ba su da adalci, daga kan shugaban ƙasan har kan gwamnoninmu, dukansu ba mai tausayin talaka.
Najeriya dai ta samu 'yancin kai, to amma dai ya zama kwan gaba kwan baya, kullum abubuwan ta daɗa taɓarɓarewa yake a madadin ya yi gaba. Sai dai addu'a Allah ya dawo mana da Najeriya kan turba ta irin ta mazan jiya da suka nemo mata 'yanci na gaskiya, ba 'yan jari hujja yanzu da kawai aljihunsu da 'ya'yansu suka sani.
Muna taya wannan kafa ta yaɗa labarai mai suna GTR bisa hamshakin ƙoƙarinta na yaɗa labaruka da suka shafi al'ummar wannan ƙasa tamu Najeriya ga masu bibiyar ta cikin sauƙi. Muna taya ta kuma muna taya al'ummar Najeriya kawowa wannan rana da cikar Najeriya 'yanci tsawon waɗannan shekaru. Babu shakka an samu nasara idan aka yi la'akari da ƙalubale iri-iri, wasu ma har sun kai ga tsoron ƙasar ta iya wargajewa, amma cikin taimakon Allah ƙasar tana nan daram, kuma in sha Allahu za ta ci gaba da zama daram.
Sunana Muhammad Mai Kayan Miya Oji Kwatas Gombe. Masu shiri suna shiri, amma mukan babu abin da muke shiryawa sai neman masara.
Wani irin ci gaba aka samu a wannan shekaru a Najeriya gaba ɗaya kan mu dawo jihar Gombe?
A shekaru 64 ba wani na baya bayan nan da musamman wannan lokaci talaka babu abin da ya gani illa koma baya, saboda komi ya yi tsada, babu wani abun da yake da sauƙi a ƙasar nan, babu abun da zai iya riƙe ka a ƙasar nan, musamman ma'aikata. Ma'aikata su ne musamman koma baya a ƙasar nan, saboda komi nasu ya riga da ya taɓarɓare, an musu alƙawari ya fiye irga, kuma har yau ba wani guda ɗaya da aka cika. Yau ga mai ya yi tsada, nawa ne litan mai a gidan mai? 1,000 da wani abu. Talaka yana ga wannan. Nawa ne kwanon masara yanzu? Nawa ne kwanon shinkafa yanzu? Shugabanninmu gaskiya ba su da adalci, daga kan shugaban ƙasan har kan gwamnoninmu, dukansu ba mai tausayin talaka. Talaka dai Allah ne yake tausayin shi a ƙasan nan.
Ta yaya kake ga za a samu mafita a wannan matsaloli da ake ciki?
To mafita dai guda ɗaya ne, talaka ya tsaya ya shirya katin zaɓen shi 2027, ya san wa ya kamata ya zaba. In ya ce zai ci gaba da karɓan taliya da zani, to wahala kuma ba ta ishe mu ba har yanzu.
To Malam Mamunu Mai Kayan Miya, idan mun dawo jihar Gombe kuma, a shekaru 28 da take da shi, an samu shugabanni gwamnoni kusan guda huɗu zuwa biyar. Wani irin abun a zo a gani suka tabuka?
To a Gombe dai babu laifi za mu ce, saboda ko babu komai an samu ci gaba ta fannoni daban-daban, musamman ɓangaren hanyoyi, asibitoci, makaranti, sai dai walwalan jama'a ne babu, saboda gaskiyar magana babu walwala kan, musamman su ma ma'aikata ba sa jin daɗi.
Ya salon jagoranci na gwamnati mai ci?
Wannan har yanzu dai da ɗan sauran lokaci, sai dai mu ɗan bashi lokaci mu gani shi ma zuwa gaba, amma saboda har ga Allah su ma ma'aikata suna ƙorafi na rashin biyan su mafi ƙarancin albashi naira 70,000, ya kamata shi ma gwamna waiwaice su ta wannan ɓangare.
Ayyuka fa na ci gaban al'umma?
Eh, ayyuka na ci gaban al'umma kan zaka bashi kashi 70, saboda ba anguwan da zaka je ko kuma garin da zaka je ba za ka ga ayyukan da gwamna ya yi ba. Ya yi ƙoƙari wannan fannin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Saifullahi Sula Ƙarfi. To alhamdulillah, Najeriya dai ta samu 'yancin kai. To amma dai ya zama kwan gaba kwan baya. Kullum abubuwan ta daɗa taɓarɓarewa yake a madadin ya yi gaba. Sai dai addu'a Ubangiji Allah ya dawo mana da Najeriya kan turba ta irin ta mazan jiya da suka nemo mata 'yanci na gaskiya, ba 'yan jari hujja yanzu da kawai aljihunsu da 'ya'yansu suka sani su ne Najeriyarsu, ba wai al'ummar da suke mulka ba. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi da kansa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga sau ina ma fatan alkhairi, sunana Salisu Aliyu Gamoji. Gaskiya ni a gani na an samu ci gaba, amma an samu kuma ta wani fannoni ci baya. A ci gaba shine inda zaka samu inda kake da dama ka faɗi ra'ayinka, ka shiga kafafen yaɗa labarai irin rediyo da talabijin, ka faɗi ƙorafe-ƙorafe akan gwamnati akan a gyara, da kuma ko a jaridu ka faɗi ra'ayinka, ka fito ka faɗi abubuwan da suka dace wanda gwamnati ya kamata ta gyara, ko ka hau shafinka na intanet na Facebook, WhatsApp, Ka yi bayananka, ka faɗi abin da ya dace akan a gyara, wannan shi ma ci gaba ne. Amma ɓangaren ayyukan alkhairi a raya ƙasa akwai matsala. Duba da zaka ga babu wani abubuwa na ci gaba wanda ya dace, kamar yanzu a yanda muke fama da tsadar rayuwa na hauhawar farashi, ba wani lissafi, a gwamnati ta ƙyale ana tafiya ci barkatai. Kamar harkar mai ya ƙi daidaituwa, mai yana tsada, kowane gidan mai suna sai da mai yadda suka ga dama, kuma ba wani hukunci da aka ɗauka. Kamar yadda za ka ga ɗan mai kuɗi ko ɗan babba zai yi laifi a ƙyale shi ba a mai komai ba, amma ɗan talaka a kai shi gidan yari akan laifi ƙanƙani. Asibitocin mu sun lalace, babu magani, makarantu sun lalace, sun shugabanni sun yi halin ko in kula da su. Duk wannan wasu matsaloli ne wanda gaskiya a ci baya ne a wannan ƙasa, ya kamata a ce an samu gyara. Haka siyasa ta zama abin da ta zama, baka da ra'ayin ka fito ka nemi siyasa sai kana da ubangida a siyasar Najeriya. In baka da ubangida ba za ka fito ka ce kai gashi kana so kai takara a matsayinka na matashi, ko in baka da kuɗi ba za ka iya ba. Wannan duk a hakika wannan duk wani koma baya ne wanda yake faruwa a Najeriya.
Kuna tare da Idrisa Muhammadu, Tudun Wada, Gombe. An samu ci gaba a Najeriya mai yawan gaske na wajen a siyasance da kuma ɓangaren ci gaban rayuwa. A Gombe kuma an samu ci gaban girman gari da ci gaban wayewa da ci gaban ilimi da abubuwa da yawa.
Ya abubuwan, misali za mu ce ayyukan da 'yan siyasa suke yi daga Najeriya zuwa jihar Gombe, me za ka bayyana a kansu?
Suna iya ƙoƙarinsu, muna kuma taya su da addu'a Allah ya ƙara sa musu himmar da lafiyan aiki, suna ƙoƙari. Matsalolin da muke da shi a ƙasar shine game da tsadan rayuwa. Albashi ba isan mutane, kuma balle masu fensho, balle waɗanda ba su da shi gaba ɗaya. Inda halin taimakon yadda za a taimaka mutane su rayu daidai gwargwado a cikin Najeriya, muna roƙon wanda suke da halin yi su yi.
Menene kake ga za a yi don sama wa al'umma sauƙi a ƙasar nan a halin da ake ciki?
Sama wa al'umma sauƙi shine a rage farashin mai. In aka rage farashin mai, sannan sai mutane su sami da su gudanar da rayuwarsu daidai gwargwado, sannan sai su sami da su tausaya wa junansu. Amma tsada mai ya hana kai ma baka taimaka kanka balle ka taimaka wani.